الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda shehin malami Alshek Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake amsa mana tambayoyin, amsoshin tambayoyin da kuka aiko mana domin a warware muku zare da abawa a dangane da haka. Malam, ka sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
Malam shine ke jagorantar amsa tambayoyin da kuka aiko mana, kuma za ku iya samun mu a www.matashiya.com ko kuma a YouTube a mujallar Matashiya, inda za ku iya gani ku mai wato turo amsoshin tambayoyin ku a lambobin wayan da muka bayar. Ni sunana Jamila Suleiman Aliyu, ni ce zan gabatar da shirin. Malam, tambaya ta farko tana cewa, malam, matata ba ta yarda na ga ko ina a jikinta. Shin ya haramta ne ko kuwa ba ni da haƙƙi a kanta? Saboda kan na je ina kallon wasu. Daga Zubairu Hashim Zamfara.
To amsa Malam Zubairu, matarka ko ina ya halatta kalla a jikinta, babu guri ɗaya. Ƙarshen dai ɗan adam tsiraicinsa. To Allah ce ya hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Kai zatin kanka kai ne suturar tata, ita zatin kanta ita ce suturarka. Babu guri ɗaya da aka yi istisna'in ainihin miji ba zai kalli matarsa ba. Haka ita ma mata babu guri ɗaya da aka ce kar ta kalli guri kaza, babu shi. Shi kallon nan ai wasila ne, in ma ita bata gane ba. Shi kallon kansa tsani ne na makasudin auren. Shi yasa Allah yake cewa wa nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Matan ku gonakin ku ne, ka je gonarka duk lokacin da kake so. To tsani ne wa qaddimu li anfusikum ɗin nan, ai kallo yana ciki, tabawa tana ciki, da ababai masu kama da wannan. Ala ayyi halin dai ɓangare biyu, ita matar ta san cewa ba ta da hurumin da za ta hana mai gidanta ya kalle ta ko ina yake so a jikinta, ba ta da wannan hurumin. Shi kuma ya sani amsarsa babu inda zai kalla a jikin matarsa ya zamanto ya saba Allah. Saboda haka ya kamata kowane ɓangare ya san wannan, ita ta san yin hakan kuskure ne, shi kuma ya san yin hakan a daidai yake, kuma ya kawo wata illa cewa gudun kar ya je ya kalli wata. Kin ga magana kenan, illa da ake kallo kenan. Annabi rahama cewa idan ka ga wata mace ta burge ka a waje, maza ka tafi gida wajen matarka. Duk abin da waccan take da shi, wannan tana da shi. To ya zo ke kuma kin masa shamaki akan wani al'amarin. Saboda haka kuskure ne, saban Allah ne. In ma kin fahimci da addini kike yi, to ki sauka kan wannan layi, ki koma kan daidai, shine abin da yafi, kuma wallahu alam.
To malam, tambaya ta gaba tana cewa, malam, an ce ana fitar da zakka akan gwal, kuma an bayyana cewar idan aka ajiye shi shekara guda to za a fitar masa da zakka. To shi kuma gwal ɗin da ake saka shi ana fitar masa da zakka ne? Daga Amina Abdulkadir.
Amma a dunkule ana yi ma gwal zakka? Eh, ana yi masa zakka. Ina maganganun malamai suke? Wanda mace ta tanada dan ta sa, wannan wasu malamai sun ce ban da shi. Amma rinjayen mafi yawa a duniyance ana riƙe gwal ne a matsayin kaddara, kayan kuɗi. To shi yasa mafi yawan fatawa take tare da cewa za a yi ma gwal zakka, saboda mafi yawa suna ajiye shi ne a matsayin kayan kuɗi. Ko da ana sa shin rinjaye bina'i akan me suka gina, rinjayen manufar masu shi suna ajiye shi ne zaman kuɗi. Wani ba zai ajiye nairar Najeriya ba, ta yi masa kaɗan da ajiya, sai je ya siyo dala sai ya ajiye. To wata kuma hajiyar ko wani alhajin da ya ajiye naira ko ya ajiye dala, shi kuma gwal zai zo ya ajiye. To saboda haka gwal yana da zakka, amma wanda mata ta ajiye don ta sa a wuyanta ko a kunnanta, wanda bai zama tarin kaddara ba, to wannan baya da zakka. Amma wanda aka ajiye shi domin taska, kunus, taska kenan, an damfare shi a matsayin zaman kayan kuɗi, to wannan yana da zakka.
Kuma wallahu alam.
Shi ne wanda za a fita masa da zakka duk shekara kenan?
Shine duk shekara za a yi masa zakka, domin asalinsa kuɗi ne. Shi zinari asalin ma zakkan nan ma da ake ma nairar Najeriya zakka, ai kiyasi ne. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai babu ma Najeriya bare nairar Najeriya. Shi zinarin shine yake da zakka asalinsa. Zinari da azurfa su ne kuɗi, su ne aka kiyasi yanzu idan ka je da naira kaza ka bayar za a baka zinari. Zinarin nan ai zai kai kaza, to zai kai nisabi. To da shi aka yi kiyasi, domin dalilan musulunci guda huɗu ne. Alkur'ani shine dalili na farko, sai kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce shine hujja ta biyu, sai ijma'i na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma kiyasi sahihi. Wannan su ne dalilai a musulunci guda huɗu. To ana zakkar kuɗin Najeriya ne ta hanyar kiyasi. Zamanin da ake wahayin Alkur'ani, zamanin manzon Allah sallallahu babu naira Najeriya bare naira Najeriya. Amma kaga ya zauna a kwakwalwar mu gaba ɗaya ana yi ma kuɗi zakka in sun kai adadi kaza, in sun shekara. To asalin zakka ta zinare ce, saboda haka shine kuma wallahu a'lam.
To malam, mai tambaya ta gaba yana cewa waɗanne illoli ne mace take samu ta hanyar yawaita tambayar mijinta fita unguwa? Kuma tsawon wane lokaci ya kamata mace ta ziyarci gidan iyayenta? Daga Zainab Katsina.
To wannan babu shi a shari'a. Daga a cikin yana da alaka da alwaqa'i, abubuwan da ke faruwa. Fita ta kama yau a musulunci za a iya fita da izinin mai gida. Fita ta kama gobe za a iya fita da izinin mai gida. Amma babu dalilin fita, za a iya a shekara ma ba a fita ba, ba haramun ba ne ba. Asalin mace zaman gida, wa karna fi buyutikunna, ku zauna a ɗakunan ku, shine kamala.
Wai akwai wani, alal misali malam, akwai wani naƙasu da mace za ta iya samu saboda ta yawaita tambayar mijinta unguwa, ko za ta rage wa kanta martaba ko wani abu misali?
Naƙasun rashin dalilin shine naƙasun. Amsa tana cikin abin da na faɗa.
Na'am malam.
Naƙasun in ba dalili kawai dan kafa kina kaikayi ko zuwa biki ko kuma ra'ayi ko kawaye, naƙasu ne wannan.
Na'am na'am.
Amma inda dalili shine muka ce ko yau kika fita, dalili na shari'a gobe kama za ki fita, ya halatta ki fita, ba na kasan komai a gurinki.
Na'am.
Hatta mai gidan naki, hatta masu addini masu imani sun san dalilin nan shine dalilin fitarki.
Na'am.
Amma ba dalili ki fita jibi ki fita ki kama yawo ba kya can ba kya nan, kin bar asali.
Na'am.
Asalin mace ta fi kuɗi daraja. Asali fa yanda kaga ba mutumin da ke da kuɗi kaga bai nemi aljihu ya sa su ba, daraja ce ta sa ake sa su aljihu. To kuɗi sun mace ta fi kuɗi daraja, su ne wannan daraja Allah ce wa karna fi su ku gida za ku zauna.
Na'am.
Daraja ce. In kika bar wannan to wallahi kin zama ballagaza, kin zama shashasha, kin yi hasara. Kamala ce wannan ta ƙarshe. Amma in ba ana sauraron Alkur'ani ba, idan ba ana sauraron sunnan ma'aiki sallah ba, za a fahimta ba. Amma wallahi duk abin da Allah ya sa ba shine daidai kuma shine kamala, kuma musamman ya mace. Wannan shine wallahu a'lam.
Kuma tace wani tsawon wani lokaci ne ya kamata a ce mace ta je tana ta riƙa ziyartar gidan iyayensu? Tsawon wani lokaci ne gidan iyayen da suka haife ta? Tsawon wani lokaci ya kamata a ce tana iya ziyartar su?
Ziyarar wajen iyaye shi ma babu tahadidi na shari'a.
Na'am.
A ce sai sati ko wata ko shekara, babu. Shi ma daga alwaƙa'ikum, abu da ke faruwa, babanta ainihin ko bai da lafiya, ko babata ba ta da lafiya, ko kuma ha kawai an daɗe ban gansu ba, za ki iya gaya mai gidanki zan je in gaida suwanci ko suwa ne, ya halatta. Amma ta hadidi sati ko shekara ko wata, musulunci bai iyaka ba. Kuma abu na gaba da kuma menene ra'ayin mai gidan naki, wani irin hankali yake da shi, wani irin imani yake da shi. Ya kamata ba ma'aurata su fahimci wannan. In zama ya haɗa ki da mai gidanki, kai ma an zama ya haɗa ka da matarka, yi ƙoƙari ka fahimce ta. Fahimtar ita ce sitiyarin tafiyar ku. Menene abu kaza za a taɓo ya sa rai ya ɓaci, sai a yi taka zanzan. Ita me za ka taɓo ranta ya ɓaci, kai taka zanzan. Akwai wanda shi ni da kaina nake gaya masa ga shi ga matar, na ce ka daina barinta tana yawan fita. Kuma akwai matar da na san ita ta cewa ba ta cewa surukinta wanda ta ba yarsa, Ta ce ka daina barin tana yawan fita. To kaga ashe akwai namijin da shi fitan yake so.
Na'am.
To wannan ba hujja ba ce, ko an samu wannan kar a ƙyale shi shi mijin, a koma asali da Allah ce wa karna fi buyutikunna, mata ku zauna gidaje.
Wato a taka ma birki kenan.
A taka masa birki don a haɗa shi da wancan karamcin da Allah ya masa su mata ɗin.
Na'am, na'am. Na'am, masha Allah, masha Allah.
Na'am.
Za ku iya sauraron mu ko kuma ku kalli wannan shiri na Rabin Ilimi a mujallar matashiya.com, kuma haka kuma a YouTube za ku iya samun mu a www.matashiya.com. Dukkaninmu dai a cikin shirin Rabin Ilimi. Malam, tambaya ta gaba kuma ta ce wai suna da masallaci a kusa da gidansu. Zan iya bin sallar Juma'a idan suna yi? Kuma don Allah ta ƙarin tambaya ce, a taya ta da addu'a, a taya ƙanwarta da addu'a domin tana neman haihuwa. Daga Maman Sadiq daga Saudi Arabia.
To Maman Sadiq daga Saudi Arabia neman addu'a, wannan buƙata Allah ya ji, Allah ya biya kowace iri ce.
Amin, amin,
In lafiya ce Allah ya bayar, in haihuwa ce Allah ya bayar, in aure ne Allah ya bayar, kuma ya ba da mai albarka.
amin, amin.
To za ki iya bin sallah ainihin kuna makwataka da masallaci, za ki iya bin sallar juma'a daga gidanki? Mun amsa wannan sai dai mu maimaita.
Na'am.
Asalin mace ce sallah a ɗakin ta shi yafi kamala. Abu Dauda ya rawaito yana cikin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar mace a ɗakin ta yafi ko ina. Amma ba haramun ba ne ki ɗauki darduma ki je masallaci ki sallar juma'a. In ma masu inda aka ɗan ware wurin mata ne can daga baya, ko a zahar ko la'asar ya halatta mata su je su yi sallah, amma dai su yi a ɗaki shi yafi alkhairi, shi yafi lada. To sai take cewa za ta iya sallah a saitin gidanta? Za ki iya sallah, amma sai in sahu ya yi saitin sauran gidan naku sai ki zo ki shiga sahu. Amma in matuƙar gidan naku yana gabas da masallaci, a mazhabar Malikiya makaruhi ne sallah gaban liman. A Hambaliya haramun ne, domin idan an yi sallah ma babu ita. Idan ka je Madina a yau za ga sun rubuta huna mahazati imamik fala tuqaddim fatabdul salatuka. Sun sa layi, sun aje ɗan sanda suna tura mutane gaba, kuma sun sa tile sun yi iyaka, sun ce daidai nan shine saitin liman, kar ka yadda ka shiga gabansa. In kai sallah gabansa baka da sallah. To mazhabar su tu Hambaliya, Saudi Arabia suna bin Hambaliya, Ahmad bin Hanbal. A mazhabar su sallah gaban liman babu sallah. Malikiya eh akwai sallah amma ta samu muni, ta samu naƙasu. To kin gaba ɗaya in haka ne da wannan shakkar ki sallah a ɗakin ki shi yafi. In kuma sahu ya zo saitin gidan naki, za ki iya ganin limamu in sun yi kabbara ki kabbara da kabbara su, wannan ma ya halatta kuma wallahu a'lam.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe ita kuma take cewa malam, akwai wasu al'adu kamar na bikin aure waɗanda wasu suke gabatar da kamar fati ko kamu da wasu abubuwa da suke aka tsatsara su a auren. To suna gudanar da su kafin a zo ga a ɗaurin aure. Wasu kuma sai ka ga sai an yi ɗaurin aure sannan za a abin da za a yi na dangane da shagalin bikin. To amma wanne ne daidai a musulunce ko kuma wane tsari za a ɗora mutane a kai?
Haka.
Na'am.
To a musulunci dai a abin da aka gina mazhabar Maliki a ƙa'idoji guda 12. Akwai al'adiyya, suna ita al'adatul muhakama, al'adan mutane, kuma kamar yadda Sheikh Nasiru Sa'adi yake cewa al'aslu fil adati na al'ibaha hatta ti sariful ibaha. Asalin al'adan mutane halacce sai inda ta yi karo da Qur'ani ko hadisi. Wannan da kamu da ake yi kafin ɗaurin aure da kamu da ko fati ake cewa bayan ɗaurin aure, wanne ne ya karo da Qur'ani, wanne ya karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mm.
Idan ba wanda ya karo to sunansu dukan su sun halatta. Sai dai in an je wajen yin me ake yi na haram, to wannan kuma shine za a ce abu kaza haram ne a daina. Amma matuƙar babu inda ya karo da shari'a, da kafin ɗaurin aure cakuɗar mata da maza haramun ne, ko kafin ɗaurin aure ko bayan ɗaurin aure. Haka raye-raye da fitsara bayan ɗaurin aure, kafin ɗaurin aure haramun ne, wannan za a cewa su haramun ne. Amma magana yadda al'ada ake biki na mata, tunda hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam zamanin Nana Aisha ta je irin wannan harkar kamu. Take ce yake cewa da kika je me kuke yi mutanen Madina, tunda su manzo Allah ƴan Makka ne, ta faɗa masa ke manzo Allah ke cewa ina ma kaza kika ce, nuhayikun nuhayikun, Laula ajabtu sauda ma kunna nuhayikum, mun zo mu taya ku murna, mun zo mu taya ku murna. Amma manzo Allah ke cewa ina ma da cewa kika laula muhabbatir Rahman ma kunna nuhayikum, ba dan san Allah da mu zo muka taya ku murna ba. To ka gani muna ɗauko dai wannan abayat din ne da gina cewa zuwa taron mata wajen aure taya murna har ka kamu ya halatta a musulunci. Menene haramun? In kun yi haramun din zai fito, Qur'ani zai nuna ko hadisi. Wannan shine haramun, ba yin bikin ba kafin ɗaurin aure, bayan bikin ba bayan ɗaurin aure. Abinda aka yi na haram shine haramun, ba wannan ba. Kuma wannan shine, wallahu alam.
To malam, duka duka a wannan sashi na farko shine ya kawo wannan amsa da ka amsa, tambaya da ka amsa ita ce ta kawo ƙarshen zango na gabatar da shirin rabin ilimi a wannan karo. Sai kuma mu tara a shiri na gaba domin kawo wasu tambayoyin da kuma amsar su daga malam. Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo shine malamin da ya amsa muku tambayoyi a cikin wannan shiri na rabin ilimi. Malam, an sallama da masu sauraro.
To, muna sallama, muna roƙon Allah kafin sallama abin da muka isar da saƙo, muna wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan saƙo ya je ainihin kunnen ku a daidai ku fahimta, kuma Allah ya sa musulmin duniya su yi amfani da wannan nasiha domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Sai karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin Idris da ya tace muku hotuna ko kuma ku gan mu rangadadau, da kuma mai gayya mai aiki shugaban mujallar Matashiya Malam Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Jamil Suleiman Aliyu nake fatan mu kasance a shiri na gaba.